Masu kallonmu da saurare, barkanmu da kasancewa tare da ku a labaran PMB na wannan dare, wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanin su. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ce 'yan sanda ba za su nuna ɓangaranci ba a zaɓen Osun. DSS ta gurfanar da tsohon jami'inta bisa zargin alaƙa da ƙungiyar IPOB. 'Yan sanda sun ƙwato dabbobi sama da 450 daga hannun 'yan bindiga a yankin Sokoto. Daga labarin ƙetare kuma, Saudiya da Turkiya da Pakistan sun sa hannu kan wata yarjejeniyar tsaro. Isra'ila ta kori manyan jami'an Mossad biyu saboda sun kasa kifar da gwamnatin Iran. Arsenal da Manchester United na sa ido a kan Ilyas. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu ya tabbatar da cewa rundunar za ta nuna kasancewa ƙwarewa, adalci, kuma ba za ta nuna ɓangaranci ba ko kuma son rai kafin lokaci ko kuma bayan zaɓen gwamnan jihar Osun wanda za a yi a ranar 15 ga wannan wata. Disu ya bayyana haka ne a nan Abuja yayin da ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyoyin fararen hula ƙarƙashin jagorancin daraktan zartaswa na CISLAC, Auwal Rafsanjani. Ya ce jami'an 'yan sanda za su gudanar da ayyukansu ne bisa doka da ƙa'idojin aikin 'yan sanda ba tare da nuna baya ga wata jam'iyya ko ɗan takara ba. Sufeto Janar ɗin ya ƙara da cewa babban aikin rundunar da ta sa a gaba shine kare rayuka da dukiyoyin jama'a da kuma tabbatar da tsaron masu kaɗa ƙuri'a da jami'an zaɓe. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da wani tsohon jami'in ta, Nwogu Ehimere, a gaban kotun tarayya da ke Abuja bisa zargin kasancewa mamba a haramtacciyar ƙungiyar IPOB. An gurfanar da shi ne a jiya Alhamis a gaban mai shari'a Muhammad Garba Umar akan tuhume-tuhume guda huɗu da gwamnatin tarayya ta shigar. DSS na zargin Ezemokolom da baiwa IPOB goyon baya da kayan aiki, shiga ƙungiyar da duk sanin cewa an haramta ta, da kuma wallafa saƙonni a shafukan sada zumunta domin ƙarfafa jama'a su mara mata baya. Waɗanda ta ce ya saɓa wa tanade-tanaden doka na yaƙi da ta'addanci ta 2022. Sai dai bayan karanta masa tuhume-tuhumen, tsohon jami'in ya musanta aikata dukkanin laifuffukan. Mai shari'a ya ɗage shari'ar zuwa 29 ga watan Oktoba domin fara sauraron ta, sannan ya ba da umarnin a ci gaba tsare shi a gidan gyaran hali na Kuje har sai an yanke hukunci kan buƙatar belinsa. A 2017 gwamnatin Najeriya ta ayyana IPOB a matsayin haramtacciyar ƙungiyar ta'addanci a ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ce ta nasarar daƙile hare-haren 'yan bindiga biyu a ƙananan hukumomin Shagari da Raɓa, inda ta ƙwato dabbobi sama da 450 da maharan suka kwashe. A cikin wani sanarwa da kakakin rundunar DSP Ahmed Rufa'i ya fitar, ya ce harin na farko ya faru ne da misalin ƙarfe 7:20 na yammacin 4 ga watan Agusta, yayin da 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai hari ƙauyukan Woro Birni da Maƙera a ƙaramar hukumar Shagari. Sanarwa ta ce bayan samun kiran gaggawa, jami'an rundunar da sojoji suka isa wurin, inda suka yi musayar wuta da maharan. Ya ce maharan sun tsere zuwa cikin daji bayan sun sha ƙarfin su tare da barin dabbobin da suka ƙwace, waɗanda suka haɗa da shanu 195, tumaki 84 da kuma raƙuma biyu. Sai dai mutum biyu daga cikin mazauna yankin sun samu raunukan harbin bindiga kuma an kai su asibiti domin kula da lafiyarsu. Hukumar kula da shige da fice ta Najeriya, wato Immigration, ta ce sabon tsarin da ta ɓullo da shi na mayar da buga fasfo a Abuja bai shafi karɓa ko rajistar fasfo a jihohi ba. Hukumar ta ce rahotanni da ke cewa za a ɗauke cibiyoyin gudanar da fasfo daga Kano ba gaskiya ba ne, kuma mutanen sun yi kuskuren fahimtar abin da ake nufi. Bayanin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da cece-kuce kan wata takarda da ta nuna cewa an mayar da cibiyoyin buga fasfo daga wasu jihohi zuwa Abuja. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar a jihar Kano, DSI Muhammad Awwal, ya shaida BBC cewa sabon tsarin ya fara aiki ne tun farkon shekarar nan kuma an aiwatar da shi a wasu jihohi a rukuni-rukuni. Ba wai za a daina rijistar fasfo ko kuma karɓarsa a jihohi ba ne, buga fasfo ne aka mayar Abuja, a cewar shi. Ya ƙara da cewa an fara aiwatar da tsarin ne a jihohin Nasarawa, Kogi, Borno, Yobe, kuma za a ci gaba da faɗaɗa shi zuwa sauran jihohin ƙasar nan. Auwal ya tabbatar wa BBC cewa takardar da ake yaɗawa daga hukumar ta fito, amma ya ce takarda ce da ke cikin gida wanda ba a yi niyyar fitar da ita bainar jama'a ba. Ya ce manufar mayar da buga fasfo wuri guda ya ce ƙarfafa tsarin tsaro da kuma rage yiwuwar buga fasfo na bogi. Dangane da rashin ganin Lagos cikin jerin jihohi da sauyin ya shafa, ya ce ita ma tana cikin rukuni na biyar kuma za a aiwatar da sabon tsarin a nan ba da jimawa ba. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da TUC sun buƙaci gwamnatin tarayya ta amince da sabon mafi ƙarancin albashi 500,000 ga ma'aikatan ƙasar nan.
Ƙungiyoyin sun ce albashin 70,000 da ake biya yanzu ya rasa kima sakamakon hauhawar farashin tsadar rayuwa. A gabatar da buƙatar ne a taron Nigeria Right of Workers Summit da aka gudanar a birnin Kebbi. Mataimakin shugaban NLC na ƙasa kuma shugaban NUT, Comrade Audu Titus Amba, wanda ya wakilci shugaban NLC na ƙasa Joe Ajaero, ya ce wa'adin yarjejeniyar mafi ƙarancin albashi ta 70,000 ya ƙare tun a watan Yuli. Amba ya ce ya zama dole a fara sabuwar tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da kuma gwamnati, tare da tabbatar da cewa sabon albashin bai gaza 500,000 ba. Ya ƙara da cewa duk wani albashi da bai kai wannan adadi ba, ba zai daidai da halin ƙuncin tattalin arziki da tsadar kayayyaki da ma'aikata ke fuskanta ba. Ya jaddada cewa ƙungiyoyin ƙwadago ba sa neman faɗa da gwamnati, sai dai tattaunawa mai amfani domin daidaita albashi da halin tattalin arziki. Kusan wakilai 1,000 daga sassan Najeriya suka halarci taron domin tattauna matsalolin ma'aikata da kuma hanyoyin inganta daɗin su. A nashi jawabin, gwamnan jihar Kebbi Idris ya ce jihar za ta fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi 75,000, ya kuma yi alƙawarin gabatar da buƙatar ƙungiyoyin ƙwadagon ga gwamnonin Najeriya domin tattaunawa, yayin da shugabannin ƙwadagon suka buƙaci gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin tattaunawa cikin gaggawa kan sabon mafi ƙarancin albashin. Shugabannin ƙungiyoyin mabiya addinin Kirista da 'yan uwansu Musulmi a jihar Kaduna sun rattaba hannu kan yarjejeniyar yaƙi da yi wa 'ya'ya mata fyaɗe da kuma take haƙƙin ɗan adam. Sun rattaba hannu ne a taron kwana 2 da cibiyar sasanci tsakanin addinai wato IMC ta shirya tare da tallafin ofishin jakadanci na ƙasar Jamus da ke Abuja. Matan an zaɓo su ne daga shiyya ta biyu da ke Kaduna, wanda idan matan su koma cikin al'ummominsu za su zama jakadu na tabbatar da wannan manufa. A jawabinsa a wajen taron a madadin cibiyar, Mr. Samson Auta ya ce manufar aikin shi ne domin a daƙile yawan fyaɗe da ake wa 'ya'ya mata a jihar Kaduna. Ya ce ƙarin manufar rattaba hannu yarjejeniyar shi ne domin matan su ƙara wa waɗanda suka yi fyaɗen ƙwarin gwiwa su riƙa fitowa fili suna faɗa wa hukumomin da suka dace maimakon yin shiru domin a fuskanci matakin shari'a. Ya ƙara da cewa ƙarin manufar shi ne domin a daƙile nuna ƙyama da tsangwama da kuma kyara ga waɗanda aka yi wa fyaɗe a cikin al'ummomi da suka fito. A nata jawabin, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa FIDA reshen Kaduna, Barista Olufunke Bamikole, ta ce fahimtar muhimmancin 'yancin ɗan adam tsakanin mahalarta taron zai ƙara ba su damar sanin yadda za su kare 'yancin waɗanda aka ci zarafinsu ta hanyar fyaɗe a yankunan jihar. Jam'iyyar hamayya ta NDC ta bayyana cewa jam'iyya mai mulki ta APC ba ta cancanci ci gaba da shugabancin Najeriya a wato wuce shekara ta 2027 ba, sakamakon ƙaruwar matsalar tsaro da tsada da halin ƙunci na rayuwa game da nisa da gwamnati ta yi daga al'umma. Wannan ya fito ne daga bakin shugaban jam'iyyar NDC na ƙasa, Sanata Cleopas Moses Zoge, yayin ƙaddamar da kwamitin sasanci mai mambobi 23 a Abuja, wanda aka sanya shi ƙarƙashin masanin tattalin arziki Farfesa Pat Utomi ya jagoranta, tare da tsohon ɗan siyasa Buba Galadima a matsayin mataimakin shi. Sanata Zubeke ya jaddada cewa babban manufar kafa kwamitin ita ce ɗinke ɓangarori da suka ɓalle a cikin jam'iyyar sakamakon zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar, tare da sake gina amincewar juna da ƙarfafa tsarin jam'iyyar domin fuskantar zaɓukan 2027. Shugaban ya ci gaba da cewa halin da ƙasar ke ciki a mulkin APC abin takaici ne, inda ya bayyana cewa rashin tsaro ya bazu zuwa yankuna daban-daban yayin da tattalin arzikin ƙasa ke ci gaba da gurgujewa, wanda hakan ke da buƙatar haɗin kai domin sauya alaƙar shugabancin Najeriya. Nasu ɓangaren, Farfesa Pat Utomi da Buba Galadima sun yi kira ga dukkan mambobin jam'iyyar da su rungumi hanyoyin tattaunawa da fahimtar juna, suna masu nuna ƙwarin gwiwa cewa haɗin kan jam'iyyar da goyon bayan al'umma kaɗai za su iya kawo sauyin da ake da buƙata. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ware tsabar kuɗi naira miliyan 300 don biyan sadaki da kuma samar da jarin dogaro da kai ga amare 1,500 da ke shirin auren gata na jihar na wannan shekarar. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya bayyana wannan matakin yayin wani taron faɗakarwa na kwana ɗaya da hukumar Hisba ta shirya wa ma'auratan a ɗakin taro na Kuran State Hall da ke fadar gwamnati, ta bakin babban kwamandan hukumar Hisba Sheikh Aminu Daurawa. A ƙarƙashin tsarin, kowace amarya za ta sami kyautar tsabar kuɗi naira 200,000 wanda ya ƙunshi kuɗin sadaki da jarin fara ƙananan sana'o'i, tare da samun kayan ɗaki da suka haɗa da gado, katifa, tufafi da sauran kayayyakin amfanin gida. Haka zalika, an tsara tallafi na musamman ga angon kowannensu wanda zai haɗa da yaduddukan shadda da hula da buhun shinkafa da kuma man girki domin taimakawa sabbin ma'auratan wajen gina tushen zama mai ɗorewa a tsakanin su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da jam'iyyar Democrat, wato African Democratic Congress ADC, da kuma jam'iyyar PDP da wato da jam'iyyar APC tare da sauran masu ruwa da tsaki sun mayar da martani jiya kan umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da janye umarnin kotu da ya sa aka daskarar da asusun gwamnatin Osun. Martani daga ɓangarori daban-daban da suka biyo baya, wato ɓangaren shugaban ƙasar wanda EFCC ta buƙaci ɗaukin matakin janye umarnin kotun. Yanzu haka dai 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a game da matakin EFCC na rufe asusun gwamnatin da kuma yadda shugaba Tinubu ya sa baki domin buɗe asusun gwamnatin jihar. To kuma 'yan Najeriya ke cewa game da yadda ake zargin hukumomin gwamnati ba sa aiki kamar yadda ya kamata? Ga ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa.
Eh, gaskiya a wayannan abubuwan da suke faruwa a ƙasa, a ganina bai kamata a ce gwamnati tana sa baki a ciki ba. Kamar yadda hukumar EFCC ta rufe akawun na jihar Osun, sannan kuma shugaban ƙasa ya ba da umarnin a buɗe. So bai kamata ba a ce gwamnati tana tsoma baki a cikin irin wannan harkar kamar EFCC, da kuma kamar yadda ake maganan cewa za a ƙirƙiri 'yan sandan jihohi a jiha. So a ganina suna ƙarƙashin gwamna, shi kuma gwamna sai yadda ya yi da su. To kaga ya kasance kenan gwamnati ta sa baki a cikin sha'anin tsaro, wanda kuma bai kamata a ce tana sa baki a cikin irin waɗannan al'amura ba. To a gaskiya a ganina, har ga Allah, bai kamata a ce gwamnati tana sa baki a cikin irin waɗannan al'amuran na harkar tsaro ba. A bar shugabanni wanda suka san aikin su yi aikin su. Ita kuma gwamnati idan akwai wani gyara ne da ta gani a ciki, to za ta iya ta gyara a ciki, amma bai kamata a ce ta sa baki a cikin harkar tsaro ba. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da Allah Ubangiji ta'ala ya haɗa ni da kai, saboda ina son ɗan bayyana kaɗan daga cikin abubuwan da nake tunani akan wannan gwamnati. Magana adalci a wannan gwamnati babu shi, saboda hukumar zaɓe nata ne, sa'annan kuma dukkan wani jami'an tsaro mai kula da dukkan wani abun da ya danganci zaɓe to nata ne. Ya za a yanzu ka duba misali gwamnan jihar Imo, gashi nan a yanzu an zo an abun nan ɗin shi saboda menene? Saboda kasancewar a nuna wa mutane cewa babban zaɓe ma mai zuwa babu alamun adalci a cikin shi. Mu dai fata dai Allah Ubangiji ta'ala ya kawo wannan canji mafi zama alkhairi. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah kuma ya ɗaukaka musulunci da musulmai da kuma kaskantar da kafirci da kafirai. Allah alhamdulillah.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan kan zargin hukumomin gwamnati ba sa aiki kamar yadda ya kamata. To yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Turkiyya ta jaddada cewa yarjejeniyar tsaron haɗaka ta sanya hannu tare da Saudiyya da Pakistan yayin da ake ci gaba da rikici tsakanin Amurka da Iran bata wato ba a yi ta domin ƙalubalantar wata ƙasar wato takamaima ba. Daraktan hulɗa da wato daraktan hukumar sadarwa ta fadar shugaban Turkiyya Burhanuddin Duran ya rubuta a shafinsa na X cewa yarjejeniyar da aka cimma a Makka ba ta sanadiyyar ƙalubalantar ƙasa-ƙasa na musamman, za a ƙarfafa tsaron baiwa ɗaya daga ƙarfin daƙile barazana na ƙasashe uku, kuma ta wannan hanya za ta taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A baya Saudiyya ma ta bayyana irin wannan matsayin, sai dai kamar yadda aka rawaito a baya, sanya hannu akan yarjejeniyar ya haifar da martani mai ƙarfi daga Iran, musamman daga Ibrahim Raisi, mamba a kwamitin tsaro na ƙasa da harkokin ƙetare na ƙasar. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun ce shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad Roman Gofman ya sallami manyan jami'ai biyu na hukumar bisa zargin cewa su ne suka tsara shirin da aka yi bai yi nasara ba na kifar da gwamnatin Iran. Tashar talabijin ta 12 ta Isra'ila ta rawaito cewa ɗaya daga cikin jami'an da aka kora ya jagoranci sashen tattara bayanan sirri na Mossad daga Disamba 2015, yayin da ɗayan kuma yake shugabantar sashen da ke kula da harkokin Iran, sai dai ba a bayyana sunayensu ba. Rahoton ya ce jami'an biyu suka tsara wani shirin aiki na sirri da nufin kifar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta hanyar amfani da ƙungiyoyin Kurdawa da kuma tayar da zanga-zangar gama gari a cikin ƙasar.
Cibiyar yaƙi da cututtuka ta Afirka CDC ta ce dole ne al'ummomi su taka muhimmiyar rawa wajen shawo kan annobar Ebola da ke ci gaba da yaɗuwa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Shugaban cibiyar Benjamin Kaseya ya shaidawa BBC cewa sanya shugabannin al'umma cikin yaƙi da cutar zai taimaka wajen yaƙi da yaɗa bayanan ƙarya, gano masu ɗauke da cutar da wuri da kuma ƙarfafa bin hanyoyin binne gawa cikin aminci. Ya ce ana kuma shirin matsawa cibiyoyin gwajin Ebola da sauran ayyukan kiwon lafiya kusa da al'ummomi domin sauƙaƙa samun kulawa. Kalaman nasa na zuwa ne yayin da adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da Ebola a DRC ɗin ya haura zuwa 4,000, kuma cutar ta yi sanadin mutuwar sama da mutum 1,800. Yanzu kuma sai sashen wasanni. Liverpool ba ta da niyyar ɗauko ɗan wasan baya na Tottenham da Ingila DJ Spence, wanda ke yawan zuwa jin rauni. Juventus na ƙoƙarin karɓo aron ɗan wasan gaba na Joshua Zirkzee ba tare da sharaɗin sayen ɗan wasa na Manchester United ba. Arsenal da United sun tura wakilai domin sa ido kan ɗan wasan gaba na Koa Elias, wanda ya zura wa Shakhtar Donetsk ƙwallaye uku rigis a wasannin sharan fagen kaka, yayin da AC Milan da Porto ke son ɗan wasan na Brazil. Liverpool ta tsananta tattaunawa da wakilin matashin ɗan wasan Paris Saint-Germain da Senegal Ibrahim Mbaye bayan ɗan wasan ya nuna son barin ƙungiyar. To da muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan dare, sai dai ga kai maimacin kanun su. Sufeto na 'yan sandan Najeriya na ƙasa ya ce 'yan sanda ba za su nuna ɓangaranci ba a zaɓen Osun. DSS ta zargi gurfanar da jami'anta bisa zargin alaƙa da IPOB. 'Yan sanda sun ƙwato dabbobi sama da 450 daga 'yan bindiga a Sokoto. Daga ƙetare kuma, Saudiyya da Turkiyya da Pakistan sun sa hannu kan yarjejeniyar tsaro. Isra'ila ta kori manyan jami'an Mossad biyu saboda sun kasa kifar da gwamnatin Iran. Daga wasanni kuma, Arsenal da Manchester United na sa ido a kan Elias. Da wani muka kawo ƙarshen labaran na PMP a wannan dare, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 6 za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.